Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar NNPP ta bayyana rashin amincewa da hukuncin kotu da ya shafi shugabancinta a Kano. Da idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jam'iyyar NNPP ta yi watsi da hukuncin wata kotu da ya shafi shugabancin jam'iyyar na jihar Kano, tana mai jaddada cewa hukuncin bai sauya matsayin shugabancin jam'iyyar ta amince da shi ba. Wannan bayanin ya zo ne a ranar Laraba 8 ga watan Janairun 2026 a yayin da rikicin cikin gida ke ci gaba da ɗaukar hankali, musamman kan dambaruwar sauya shekar Gwamna Abba Kabir Yusuf. Jaridan Punch ta wallafa cewa wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da jagoran NNPP a Kano suka fitar. Jam'iyyar ta ce hukuncin kotun bai bi ka'idodi da kundin tsarin jam'iyyar tanada ba. The Guardian ta rawaito cewa kakakin NNPP Ladipo Johnson ya karyata cewa tsarin zaɓen shugabanci da kuma yanke hukunci a cikin jam'iyyar yana ƙarƙashin dokoki da aka amince da su tun farko. Jam'iyyar ta kuma jaddada cewa shugabancin da take da shi a Kano ya samu sahalewar manyan hukumomin jam'iyyar a matakin ƙasa. A cewar NNPP, duk da yunkurin na bayyana wani shugabanci daban a matsayin halattacce ba zai samu karbuwa ba har sai an bi dukkan hanyoyin doka da tasirin jam'iyyar. Sanarwar ta ƙara da cewa NNPP ta buƙaci 'yan jam'iyyar da magoya bayanta da su kwantar da hankalinsu tare da kaucewa duk wani abu da zai iya hassada tashin hankali. A hali yanzu idanu ya koma kan kotuna da manyan shugabannin jam'iyyar domin ganin yadda za a warware rikici da ke neman janyo wankin hula ya kai dare a jam'iyyar. Wannan matakin ya samo asali ne bayan 'yan jam'iyyar a matakin mazaɓa suka dakatar tare da koran shugabansu Hashim Dungurawa tare da maye gurbinsa da Abdullahi Abiya, kamar yadda ta sanar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.